Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Da fatan ka yi min zane na.
Ina na goge hotonki? Ba a waya kika tura min ba? To tun a ranar ma ni na goge shi.
Ka goge?
To me zan yi da shi?
Shi kaɗai ne da ni fa, akan me zaka goge min hotona?
Zan tsaya ina kallon ki ne?
Aikin banza aikin wofi. A haka zaka ƙare, ba za ka taɓa ci gaba ba.
Amma na yi miki uzuri da yiwuwar ke 'yar mahaukata ce.
Ha, kai me haka?
To idan ka ƙara kiran wannan namba sai na ci maka mutunci, banza shashasha ba gidaje.
Matan nan fa da kanta ta ba da namba ta ce in ka zo ka kira ta.
Ni ma ta kirawo ni, amma ni ma ta rama abin da kai wa mahaifiyar.
Amma baba, wannan yare sai na ci mata mutunci.
Kai? To wallahi ba zan ƙyale shi ba, mama ba ni wayar.
To me zaki masa?
Igiyar So labari ne na soyayya, labari ne na ban al'ajabi, labari ne na ban dariya, wani lokacin ma har da ban haushi. Igiyar So.
Ko da wannan yarinya ta ƙara kiranka, da Allah ka daga.
Wallahi sai na daga.
To ba iyaye na ka zaga ba, naka ka zaga. Kuma wallahi idan ka ƙara kiran wannan layi sai na ci maka mutunci, hukuma ce za ta raba ni da kai. Banza kawai jaki.
To Allah sa dai mama ta aure bace.
To sai me? Me zai faru?
Hakan yana nuna kin ƙara kiransa kenan ko?
A'a, ba nan masa bace.
Saboda haka yanzu ka ƙara kiranta.
Wallahi baba, yarinyar nan za ta raina ni.
To umarnin kanka zaka bi ko umarni na zaka bi?
Igiyar So labari ne na masoya guda biyu tsakanin mace da namiji, inda allura take ƙoƙarin tono garma, to sai dai ba a san inda gizo ke tsakar ba, ta ina ta fara, ta ina za a ƙare. Igiyar So, Igiyar So.
To amma me yasa baka neme ni da wannan matsalar ba? Ai ka san ina tare da masu faɗa aji a ƙasar nan.
Ai kowa zai iya faɗin haka, saboda abu ne wanda yake a bayyane.
Kuma zan tabbatarwa da mutane maganar da nake faɗa gaskiya ce.
Igiyar So a wannan tasha tamu ta Al-Rahuz Film Production a YouTube channel ɗinmu za mu riƙa kawo muku wannan shiri misalin ƙarfe 8 na dare duk ranar Litinin. Igiyar So, mashirin shirin da kuma ba da umarni shine Nura Mustapha Waye, darakta daraktoci.
Zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla. Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla.
Anti.
Na'am.
Dan Allah ku cire komai a ranku.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Minal, baki taɓa fita baki tambaya ba.
Anti, ku yi haƙuri, ba zan sake ba.
Kuma daga ina kike?
Zaman ki nake ko kuma uwata ce ke?
Allah baki haƙuri.
Da haƙurin ta mutu, sadakan nawa kika ba da?
To Nasir ya zo neman ki baki ana. Kuma
Ya ce in kin dawo ki kira shi.
Abu gaibu ya fi ruɗar bil adam ya yi hanzari gwargwado wani bugun.
Kada ta ɓata miki rai, kin ji?
Ƙara sinadari tuwo ko fita ta
Don Allah Sadiq, kada ka rabu da ni. Wallahi zuciyata ta kamu da son ka. Soyayya mai tsanani. Don Allah.
Fina, ke ma kin san ina son ki kamar yadda yake so na. Amma sai dai na riga na ba wata zuciyata.
Eh? Wata? Wace ce wannan? Yaushe ta san ka? Me take da shi wanda ni ba ni da shi? Don Allah Sadiq, kada ka manta. Ni ban san wata ƙauna ba sai taka. Kuma tun ina ƙarama zuciyata ta saba da kai.
Ki abin da kika faɗa gaskiya ne. To amma ina so ki sani, da a ce zan iya canza kaddarar soyayya ta ta dawo gare ki, da tun na canza. To amma hakan ne ba zai yiwu ba.
Sanda farin ciki.
Na fahimci zuciyata da tata iri ɗaya ne. An halicci zuciyoyinmu ne da yumɓu iri ɗaya. Bugun zuciyata daidai yake bugawa da nata. Hakan yasa ba zan iya kuskure ma soyayyata ba, kamar yadda ita ma ba za ta iya kuskure ma soyayyata ba.
Wai wace ce wannan? Ina tare da kai shekara da shekaru, amma ya aka ban santa ba.
Ni ma ban san ta ba, kuma ban taɓa ganin ta ba.
Wai Sadiq, ka san me kake faɗa kuwa?
Eh, na sani cewa ne ban taɓa ganin ta a zahiri ba, amma duk inda take, in dai muka yi saiti, zuciyarmu suna bugawa ni da ita.
Ni dai na san a tsawon rayuwata da kai baka taɓa ciwon hauka ba. Kuma baka taɓa yin wani aiki wanda ya shafi taɓin hankali ba. To amma kuma wannan maganar taka daidai take da wanda mutanen ɓoye suka shafa.
Na san dama abin da za ku ɗauka kenan. Shi sa tun da na haɗa ita taɓa gaya ma kowa ba. Amma ina so ki sani wannan al'amari gaskiya ne, kuma dukkan wani mai kokonto da sannu zai gane yadda al'amarin ya fuskanta.
Zuciya na ƙara sinadari, tuwo ko fita ta numfashi na ƙara jinkiri. Dole in duhu ya rufe ya sanya fitila. Zuciya na bugawa, zuciya ko'ina na kaɗawa duniya mai tunani. Mai tunani.
Wata rana, wani lokaci, cikin wani gida mai koren fenti, kuma a cikin wani ɗaki wanda an ƙawata shi da kayan ado. Kai da gani ka san ɗakin amare ne, kuma ina zaune cikin shiga ta amare, yayin da babu abin da yake tashi a jikina sai ƙamshi. Kaina yana duƙe, ina cikin farin ciki, kuma ina cikin fargaba. Kawai sai na ji sallama daga bakin ƙofa. Ina ɗaga kaina, kawai sai na ganka cikin shiga fararen kaya, kuma kayi kalar angwaye.
Bugun zuciyar masoya.
Sai kuma na juya na fita ban ƙaraso ba?
Haka na gaya maka?
Na yi zaton haka saboda na ga kin dukar da kai. To amma yaya abin ya kasance?
Haka ka ƙaraso gabana, kana kallo na kuma kana murmushi. Yayin da ni kuma kunya ta lulluɓe saman zuciyata. Na ji idanuna sun kasa jure ci gaba da kallon ka. Haka ne, ka tsugunna a gabana. Lalle ka kira ni da wani suna, kuma ni ma na kira ka. Amma sai dai ban amsa ba, kuma kai ma baka amsa ba.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla.
Sanda farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla.
Yayana, gidanmu gidan farin ciki ne. Sannan kai ma kullum da farin ciki nake ganin ka. Amma kwana biyu ka rasa walwalarka, me yake faruwa ne?
Ƙanwata, babu komai.
A'a yayana, ba ma ni ba, ko da muna da 'yar mage a gidan nan, za su gane cewa kana cikin damuwa. Saboda kai mutum ne mai kulawa, amma mun rasa kulawarka, don Allah ka faɗa mu.
Ciwo idan ya kai ciwo, bayyana shi ma wani ciwo ne zai ƙaru. Amma idan kai shiru, yana nan inda yake, ka yi tambaya, ka ba wa kanka amsa. Wannan shi ne ya fi komai daɗi, don gudun kada ka ji abin da ba daidai ba.
Amma dai ka san cewa rashin bayyana damuwa shi ma ƙara wata damuwar yake yi. Kuma zai fi ciwo ciwo idan ba a san damuwarka ba ga wanda ya kamata ya sani.
Dole za ki sani, sai dai amma a yanzu baki da maganin damuwar. Hakan ya sa faɗa miki ba shi da wani amfani.
Abu gaibu ya fi ruɗar bil'adam ya yi hanzari, gwargwado wani bugun zuciya na ƙara sinadari. Tuwo ko fita ta numfashi na ƙara jinkiri. Dole iluhu ya ya a sanya fitila. Zuciya na bugawa, zuciya ko'ina na kaɗawa duniya.
Me ke nema ne haka? Wai gaba ke da ni?
Mai tunani.
To ga zobenki.
Masha Allah.
Bugun zuciyar masoya.
Ki mun mummunan zato. Gani kike ina dawa da lamarin ki ko? Ni kuma san ba haka ba ne. Kawai ina jin tausayin Nasir ne wanda ya daɗe yana son ki. Tun farko ke kika gayyaci Nasir cikin rayuwarki ba don saboda komai ba, saboda kawai kin ga yana kyawawan halaye. Nasir ya gama sakantikan cewa da ke, kuma ƴan uwansa ma sun gama yadda cewa zaki aure shi. Amma rana ɗaya kika juya masa baya. Me ke tunanin zai faru da shi? Ke uwata ce, dole in gaya miki gaskiya. Ban hana ki abin da ranki ya karkata akai ba, amma dole ne ki tunani akan Nasir.
Sakina, ki tambayan mana an ta fita gobe, ni kuma zan kira Nasir domin mu haɗu da shi.
Me yasa ba za ki kira shi nan ya zo ba? Sai mun fita wani guri.
Shawarar ki na ɗauka, hakan yasa ta ce miki haka.
To shikenan, zan mata magana.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sun da farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla.
Wayo Allah.
Ai ba ma ke da ke mace ba, ni kaina da nake namiji sai da abin ya girgiza ni farkon jin al'amarin.
Abu gaibu ya fi ruɗar.
Anya ba aljana bace ta aure Sadiq?
Ni ma haka nake tunani, kuma na yi na yi in fahimtar da shi amma ya ƙi.
Da sinadari.
Hakan yasa na ƙyale shi. Amma baki tunani ya kamata ki sanar da mahaifiyarsa saboda ka hakan ya tasiri a kansa?
Gaskiya ne.
Ya sanya fitila.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mama, Ki kwantar da hankalinki. Addu'a za a durfafa. Insha Allah komai zai zo ya zama daidai mama.
Mai tunani.
Na gode Nafisa. Je ki gida abinki. Ni na san matakin da zan ɗauka.
Amma mama, ba da wani tsatsauran mataki za ki ɗauka ba ko mama?
Ba haka nake nufi ba. Jiki da kawai abinki.
To mama.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla dole ido ya zo da ƙwalla.
Salamu alaikum.
Alaiki salam.
Sami ina yini?
Ina gajiya. Yaya gida? Kun ƙaraso?
Na san baka san dalilin da yasa na ce mu haɗu da kai a nan ba.
Ni gaskiya ne.
Ba wani dalili ba ne da yasa na ce mu haɗu da kai a nan. Illa ina so in gaya maka abubuwan da nake ɓoye maka. Sannan kuma na nemi afuwarka.
Ina jinki.
Nasir, kai mutum ne wanda ya daidai da rayuwata. Ba ma ni ba, kowace mace za ta so ta same ka a matsayin masoyi. Yadda da ɗabi'unka ya sa na ga ya dace ka zama mijina.
Abu gaibu ya fi rudar bil adam ya yi hanzari, gwargwado wani bugun zuciya na ƙara sinadari. Tuwo ko
Amma sai dai yanzu hakan ba zai yiwu ba.
Wai me ke faɗi haka ne? Shin dama wannan maganar zaki gaya masa yasa kika gayyato ni?
Zuciya ko ina na kaɗawa.
Ki bar ta ta ƙarasa. Dan Allah kada ki ƙara ce mata komai. Ki bar ta ta gama bayaninta. Ina jinki.
Abin da ya sa na ce maka ni da kai ba za mu taɓa zama mata da miji ba. Saboda ƙaddarata da taka ba ɗaya bace ba. A cikin mafarkina na haɗu da mai wannan zoben.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla dole ido ya zuba da ƙwalla. Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla. Bugun zuciyar masoya
Assalamu alaikum masoya. Sunana Khadija Yobe, jaruma a cikin shirin Bugun Zuciyar Masoya. Da fatan wannan shirin ya ƙayatar da ku. Domin ci gaba da kallon wannan shiri, ku ci gaba da bibiyar mu a tashar mu mai suna Al-Rahuz TV domin kallon wannan ƙayataccen shiri. Duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Masoya, ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa. Ta haka ne wannan shiri zai dinga zuwa muku a kowace ranakun mako. Mun gode sosai.
Albashirinku masu bibiyar mu a cikin YouTube channel ɗinmu, muna godiya ta musamman. Hakan ce ta bamu dama muka sake kawo muku sabon shirinmu mai suna Bayan Fuska.
Kaga, idan kai zaka iya haƙura, to ni ba zan iya haƙura ba.
Dama na san haka za ta faru.
Kawai mu tankaɗa shi lahira kawai.
Zakaran da Allah ya nufa da cara, ko ana muzuru ko ana shahu, sai yayi.
Tun da na ga Lawan ya ki goyon bayana tsakanin matsalar mu da Sadiq, na san cewa ba ƙauna ta yake ba.
Zargi na wannan yaron yake yi fa.
Ni ma zargin ka nake.
Bayan Fuska.
Zan baki 250.
Yayi kaɗan.
Zan baki 300.
500 za ka biya ni.
Wallahi na ɗauka wasu maƙudan kuɗi ne.
Ka san me nake so? Mu raba jarin nan man kowa ya kama nasa sai me?
Wannan tunanin naka bashi da kyau.
Mu ma mu tara kamar da shi ma ya tara ko?
To me muke da shi?
Amma ni a gani na wannan yin wannan abun ai yi wa Allah butulci ne.
Ai kaga matsalar ka kenan.
Bayan Fuska, su uku ne, abokai ne, maza ne, 'yan kasuwa ne.
Ni fa rashin gaya min dalilin nan ya fi ɓata mare akan wannan ɗaurin da kuka yi min.
Ɗaya daga cikinsu adali ne, sun so su ga bayansa saboda gaskiyarsa, sun so su kashe shi saboda gaskiyarsa, sun so su kabar da tunaninsa saboda gaskiyarsa.
Wai me yasa kake raina aikin mu ne?
Akan me yasa zan raina aikin ku?
Kai baka iya kisa ba ne.
Mugu shi ya san makwantar mugu.
Wannan rabin kuɗin da ka nema a gurina ne.
Ba zai yi in karɓi rabin kuɗi ba tare da ka'ida ba.
Bayan Fuska.
Hakan ba zai sa ka ɗauki matakin fitar da shi ba.
Wannan ba hujja bace.
Lalle kisa ne ya tabbata a gare ku, domin shine fansar abin da kuka aikata.
Allah saurara.
Kai dama batuli ne.
Sanda kika daga wata akwai wanda ya ganki?
Zan fada cikin matsala.
Ina da hujja.
Na shiga uku. Ke ma bacci bai kama ki ba. Garin kaka hakan ta faru.
Ban gane ba.
Haka ne amsar. Wallahi ba haka ba ne.
Dakata bakar munafuka.
Yarinya ce.
Ba ita bace.
Ta ina liket din ya fita?
Bayan Fuska. Producer Rabiu Zaki, Director Nura Mustapha Waye.
Ka tsaya iya matsayinka, su ma za su iya abin da ba za ka iya yi ba.
Bayan Fuska. Wannan shiri zai riƙa zo muku a tagwayen tashoshinmu guda biyu, Basarakiya TV da Nura Waye Hausa TV, kuma zai riƙa zo muku duk ranar Asabar misalin ƙarfe 8 na dare. Ku yi subscribing sannan ku danna Ku yi subscribing a YouTube channel ɗinmu mai suna AA Amaryawa Movies domin kallon wannan ƙatantar shirin namu mai suna Wata Sabuwa.
I said go inside! Stupid.
Nadama? Wannan kuma ai sai da Allah rufa asiri kawai, saboda na riga na san wace ce wannan yarinya.
Jamila!
Wannan al'amari na wannan yara gaba ɗaya ya dabaibaye hannu ya dabaibaye.
Get inside.
Wata Sabuwa labari ne na wani matashi da ya jefa rayuwarsa a cikin matsala, sannan ya jefa rayuwar yayansa a cikin rudanin wata makauniyar soyayya.
Da wannan nake cewa ka koyi juriya da jajircewa.
House up!
Idan kuma ka kore ka daga aiki kuma ya za ka yi?
Ban samu fita ba Ummi.
Ka daina maganar da ka san ba zai yiwu ba.
To lokacin da kika farfado, a ina kika tsinci kanki?
Dan Allah ka yi haƙuri.
Alhaji, ka kyala Allah ya ikonsa.
Shikenan ya isa da Allah. Malam da Allah je ka ƙara gaba.
Ta cikin ruwa albasa ta yi kokuwa.